Taken bidiyon mu na yau shine a saki Kibanna.
Saki Kibanna.
A saki Kibanna. Idan ba haka ba, na rantse da girman Allah za mu ƙirƙiri 'yan gwagwarmaya sama da mutum 1000 a cikin wata ɗaya. Sama da mutum 1000 waɗanda za su kafa hoton azzaluman da suke so su mai da kansu wai su mutanen kirki ne, irin su Shehu Buba da kuma Nuhu Ribadu da dai sauran gwamnoni irin su gwamna Zulum. Na rantse da girman Allah sai mun ƙirƙiri 'yan gwagwarmaya sama da mutum 1000 a cikin wata ɗaya. Wannan raina hankali kenan. In ba kun raina mana hankali ba, kuna so ku maida mu dolaye. Ga 'yan ta'adda nan sun zo sun zagaye arewa ga baki ɗaya da manyan bindigu, shiga ko ina suke, su kama wanda suke so. Ba ku mana ƙoƙari kun je kun kama mana ƙarshen su ba, sai mu da muka gano cewa ku ɗin ku ne 'yan ta'adda, wanda tashashen gidan yaɗa labarai da dama sun faɗa kafin ma Kibanna ya faɗa, Sahara Reporters ba ta faɗa ba, Murtala Asadu sun da bai faɗa Nuhu Ribadu da Shehu Buba 'yan ta'adda ba ne. Na'am, Naja ta Nasiru El Rufai bai faɗa ba, Naja bata faɗa ba, amma saboda zunzurutun raina hankali, sai waɗanda kuka tabbatar da cewa kuna da iko da su, ba su da bindiga, ba su da komai, suna zaune suna matsayin yaranku, su za ku zo ku kama. Waɗanda suka fi ƙarfin ku kuma sai kallo ko waɗanda kuma kuka ƙirƙira suka zama muggayen 'yan ta'adda, ba su da aiki in banda ta'addanci, kuma da sunayenku da sa hannayenku duniya ta sani, wato su kuma suna free. Na rantsi da girman Allah, duk duniya ba inda aka raina wa talaka, aka raina wa talaka in ba arewacin Najeriya ba. Idan kuna so ku burge mu, mu gane cewa ku shugabanni ne, ku fito zaɓe mu zaɓe ku, mu sa mutane su zaɓe ku. Dan girman Allah, wa'annan ta'addancin na arewa a ce babu shi, kuma mu tabbatar da cewa babu sa hannunku a ciki. Wallahi idan ba ku saki Kibanna ba, sai mun ƙirƙiri 'yan gwagwarmaya sama da mutum 1000, sun fara kafa gwamnoni, sun fara kafa azzalumai, sun fara kafa sarakuna, sun fara kafa duk wani wanda muka tabbatar da cewa mugu ne a arewa, da sunan wanda ya sa rigar adalci a cikin zuciya kuma mugun azzalumi ne. Wallahi sai mun fara kai. Wallahi yanzu ma muka fara, yanzu ma muka fara. Ai yanda baku baro mun sha ruwa ba, wato ku kuna so ku ajiye duk irin wannan setup ɗin da kuke yi, kuna tunanin cewa mu sani ba ne. Duk irin setup ɗin da kuke so ku yi wa talakawa, ku ci gaba da kashe talakawa, ta nan ɓangaren kuma ana muku kallon mutanen kirki ne, ku kuke siyasa, kuna tunanin cewa mu sani ba ne. Shekara nawa kuna mana irin wannan abubuwa? To wallahi a saki Kibanna, wallahi a saki.
Sunan bidiyon mu na yau, a saki Kibanna, a saki Kibanna. Mun ga ƙoƙarin da kuke yi su Malam Nuhu Ribadu, muna kallace da wannan ƙoƙarin, mun gan shi. Ƙoƙarin na wanda suka kashe mutane, suka yi luwaɗi da 'ya'yan mutane, suka zina da 'ya'yan mutane, suka mai da mutane talakawa, suka duk ɓannar da za su yi, kun ce a yafe musu, amma mu 'yan gwagwarmaya mu kuke cewa a kama. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, ku canza shiri, ku canza shiri. Idan mutum yana son kanshi da arziki, kawai kai adalci. Wallahi, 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 kuran mu kuka ce kuna so, sai mun ba ku shi. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ko pagan yayi aikin da mutane suke so, sai mun gaya. Wallahi ko malami ne mai yawo da gafuka a bayan shi, na rantse da manzan Allah sallallahu alaihi, na rantse da Allah da Annabi, in dai aka ce yayi abu, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, yayi ba daidai ba, sai mun gaya. A cikin wannan kaman da kuka kama Barista Kibanna, ada Ali Suwaga yana ciki, Mejo yana ciki, ni Zakin Arewa ina ciki, da sarkin yaƙin Baba Cani yana ciki. Me muka muku? Tun ranar da kuka fitar da list din muka sani. Okay, ku kuna da ƙwarin gwiwar da za ku iya danne mu mu da muke ƙasa, amma ba ku da ƙwarin gwiwar da za ku iya danne Malam Murtala Asada da Nasiru El Rufa'i. Gidajen rediddukan da duk suka wallafa waɗannan mutanen 'yan ta'adda ne, duka ga su nan a cikin ƙasar ku, a cikin garin ku, su saboda suna da mafita. Eh, su sun ci banza, mu kuma 'ya'yan talaka ko. To dama mu ba mu sa rigar gwagwarmaya ba sai da muka san abu uku sai ya faru da mu: mutuwa, gidan yari, sheri. In dai akan ƙasanmu ne, akan al'umman mu ne, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu ma fara ba, ba mu ma zo gurin ba. Za a yi ne yanzu ne za a fara buga wasan. Kuma duk abin da ya faru da mu, waɗannan mutum ukun suna ɗaya daga ciki: Nuhu Ribadu, Matawalle, Shehu Buba. Ko me ya faru da mu da Zulum, wallahi wallahi suna ɗaya daga ciki. Don haka a saki Kibanna, mataki, a saki Kibanna, a saki Kibanna ta.
A saki Kibanna, a saki Kibanna.
A saki Kibanna.
Dan Insha Allah.
Dole ne ma a saki Kibanna.
Dan Allah, abin da nake so, wa'innan azzaluman shugabannin da suke yi.
Idan har kuna da gaskiya akan abubuwan da kuke sa kuke kama 'yan gwagwarmaya, ga mu nan a zaune, dan girman Allah kan mu wuce awa 24 ba ku ɗauko mu ba. Mugayen banza, azzalumai, duk gashi nan kuna tare da 'yan ta'adda, duk bidiyoyinku sun fita, da bidiyoyinku da yadda kuke da voice ɗinku, yadda kuke kula da 'yan ta'adda, kuke komai, sai waɗanda za su fito su faɗi matsala 'yan arewa, su faɗi matsala al'umma, su ne wai mabiya a kama ku, waɗanda za ku ringa bi kuna kama su. Kuma irin su Malam ‘Yan Rufa'i da Malam Asad, Malam Murtala Asada da su gashi nan Hajiya Naja, duk abin da suke faɗa su ba za a iya kama su ba. Saboda me? Saboda suna da ƙarfi kenan. Sai 'ya'yan talaka wa'inda kuka ga ba su da ƙarfi, su za ku ringa zuwa ku ce za ku kama. In dai mun muku sharri, dan Allah kan mu wuce awa 24 ba ma hannunku, da ku da hukumar DSS. Ni ba abin da yake ban haushi sai illa 'yan hukumar DSS da wai dan mutane sun fito suna magana akai, kuma wannan ci gaban an samu da ku ake samu, wai a ringa baku abin da bai kai ya ka ba, ku ringa kama wai 'ya'yan cikin ku. Ga 'yan ta'adda nan burjin, kaga ɗan ta'adda ya sa kayan soja ya fito ya bidiyo, kaga ɗan ta'adda ya zo ya ce wai gari sai sun mai haraji, kuma a haka wai kuke so wai kuma wai ku ƙara cewa wai za ku dawo wai a zaɓe ku in ba sa hannunku a ta'addanci. Wannan maganar da muka yi, dan Allah kan mu wuce awa 24 ba ma gurin ku. Munafukan banza, munafukan wofi, azzalumai. Kuma Allah ya yarda gwamnatin ku ranar zaɓe 12 na rana, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, duka sai an barar da ku, matsiyata, azzalumai. Duk yaran su ne 'yan ta'addar. A saki kibanna, a saki kibanna.
Ta musu nan wannan mutum waye shi wannan da yake tsalle yake tokarin ƙofar nan da ƙarfi da yaji sai ya shiga cikin gidan nan? Wane ne shi da Allah?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa, Allah ya isa. Wallahi wannan suka ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wannan mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ake so a taɓa. Dan Allah, yanzu ko ni ƙaramin mai wa'azi aka ce na rayu da ɗalibai na shekaru 23 ina tare da su dare da rana, ina ta ba su karatukan addini dare da rana, shekaru 23 ina tare da ɗalibai na, sai na rasu. Bayan rasuwa na da ɗan kwanaki, ɗaliban nawa suka lalace, kai har suka je gidan ƴata suka yi mata irin wannan ta'addanci, suka daddake ta. Dan Allah, ban zama asararren mai wa'azi ba? Wallahi na zama asararren mai wa'azi, saboda mai shekaru 23 na kasa shigar da tsoron Allah da tausayi da imani da tarbiyya a cikin zukatan ɗalibai na shekaru 23, gashi daga rasuwa na.
A Malam Ar Kamaruni kake ko Albarnawi ko Alkamaruni ne, ban sani ba. Mu shi fa Kabiru Cizo ba wai tambayar ka yayi ko malam ko kai shekara 20, to malamai nawa ne suka yi shekara 20 ɗin? Ɗaliban na suke guje musu. Sai a kanka ma zaka fara. Ina Sheikh Jafar? Yan Boko Haram ba yaransa ba ne? A kanka ma zaka fara. Ba su bijire ɗin ba, ga su can ajeji sun ɗauki bindigu ba kuma suna kashe mutane. Ba ma wannan topic ɗin ya kawo ni ba. Shi fa Haruna Cizo cewa yayi me yasa ba a wa'azin? Ba a yi ba ne? Kuma an yi, wallahi wallahi an yi. Ka zo kana cewa wai ba a yi ba, ƙarya ne a gunka ne ƙarya, amma mu a wajen mu mun tabbatar da gaske ne. Kuma wallahi sai kun dawo an yi shi, sai kun dawo da karatun bayan wafatin Annabi har izuwa lokacin ka na yanzu, wallahi sai kun kawo mana shi. Bar lokacin da yake raye ya yi ƙoƙari ya kafa addinin Musulunci, ya yaƙi kafirai, wasu sun miƙa kansu, wasu kuma an yaƙe su. Amma jama'a, ina son ku gane cewa fa bayan wafatin Annabi fa, irin yadda aka yi faɗa tsakanin musulmi da musulmi, kamar yadda 'yan Boko Haram suke yi a yanzu, kamar yadda 'yan Siriya suke yanzu suke kashe 'yan uwansu musulmi, kamar yadda 'yan Alƙa'ida na Mali da Burkina Faso suke yi suke kashe 'yan uwansu musulmi, wallahi Annabi yana wafati aka fara gwabza irin wannan yaƙin, har yanzu kuma ana kansa. Kai asali ma bari in tabbatar muku da hujja guda ɗaya. Wallahi sai bayan irin lokacin da Annabi ya fito yana yaƙi da kafirai wanda ba su karɓa addinin Musulunci ba, in sun yaƙa, in ya yaƙe su su musulunta, in kuma sun miƙa wuya su musulunta, a zo a yi tafiya da su. Wallahi Annabi ya yi yaƙi, ya kashe arna, ya kai arna da dama ƙasa. Amma kun sa abin da zai baku mamaki? Wallahi bayan wafatin Annabi da yaƙi ya katame tsakanin musulmi da musulmi, wallahi musulman da aka kashe wallahi sun linka kafiran da Annabi ya kashe lokacin da yake ƙoƙarin kafa addinin Musulunci, sun linka. Wannan tsakanin musulmi da musulmi ne, sahabbai da sahabbai ne wannan, da wanda suka yadda da wanda kuma suke son mulki, da wanda kuma ba su yadda da tsarin da wani ya zo da shi ba. Wallahi musulman da suka kashe wannan musulmi, kamar da kuka yan Boko Haram suna yi yanzu, wallahi sun kashe musulmai da musulmai, wallahi sun zarce kafiran da Annabi ya kashe lokacin da yana raye. Tunda a yaƙi ɗaya ma, a musulmi da musulmi an kashe sama da musulmi 70,000 a yaƙi ɗaya, banda mai 40,000, banda mai 20,000, banda mai 30,000. Wannan musulmi da musulmi ne.
Zaka zo ka daina mana hankali, ka dinga cewa wai ko kai ne kai wa'azi kaza kaza kaza, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi ɗinka, ai abokanansa ne, waye da waye ɗinka ne, kaza kaza. Ka manta su waye suka gudu suka bar annabin? Su waye suka gudu lokacin da yaƙi yayi yaƙi, ni ko a Tabuka ne ko a Hudu ne, ba na mance, amma su wani sahabbai ne suka gudu suka bar annabi, amma za a kashe shi, a zo a kashe shi? Su waye ne suka yi wannan abin? Su fa wa'inda kake cewa abokanan nasa suna tafiya tare da shi ba, su ne suka gudu fa. Ya kamata mu fito mu dinga kai kanmu gaskiya. Su waye suka gudu suka bar annabi? Kuma su waye ne suka kara annabin? Ba fa hadisi nake kawo muku ba, a Qur'ani ma akwai sa. Bayan hadisai, aya ma ta zo akan wannan guduwa. Waye ne annabi da ya daga kai, su waye ne ma ya rasa? Duk wanda kake ganin cewa wanda suka karɓi mulkin suke, kake ganin cewa su wani abin ne fa, duk sai da suka tsallake suka bar annabi shi kadai. Sai Sayyidina Ali shi kadai ne, shi kadai ne. Lokacin ma da yaƙi yayi yaƙi, aka sakar masa a takwabin Zulfaqain. Lokacin da aka sakar masa wannan takwabin, waye ne yayi wannan yaƙin? Su kuma da suka gudu ina suka je? Bayan sun dawo me suka ce, kuma me annabi ya faɗa a kansu? In gaskiya ne su kara annabin mana. Idan ma mutuwar za a yi, su mutu domin annabi, su mutu suna san annabin, kuma su san su rasa rayuwarsa saboda shi. Amma wanda ya cancanta din ai ya tsaya kuma ya yi yaƙin, kuma Allah ya bashi ƙarfin ya kashe kafiran gabaki ɗaya, kuma ya tsira da annabin. Sai an zo magana cewa kuma ka zo kana cewa ni a cikin maganganun ka ma gabaki ɗaya ban ga hujjar ma da kai zaka kawo ba, ka kawo ma da za ta gamsu mutane ba. Ka ce wai a Sayyidina Ali ai da yazo da sai kashe masa matarsa, ai da yazo takobi zai ɗauka diya yaƙe su, diya kashe su. Wa ya gaya maka a lokacin ta mutu? A lokacin yace ya an ji mata rauni a kirjinta, a haka ta samu ta yi rashin lafiya, ta yi jinya har ta mutu, ba har ta rasu, ta yi wafati. Bayan shi an binne ta, shi ya je binne ta, yi mata sutura, kuma har sahabban nan suka bar mulki, har ya bar mulki, ba wanda ya san kabarinta, babu wanda ya san kabarinta a cikin Madina har yanzu, kuma sai shi, sai kuma wanda Allah ya sanar da su a yanzu. Kana cewa kuma wai me yasa da yazo ya tabbata da ya gaya mata, da shi ita din ta gaya masa, me yasa bai ɗauki takobi ya jagayya ba? Kar ka manta fa, su fa a wannan lokacin amirai ne, shugabanni ne su a wannan lokacin, shugabanni ne, kuwa da ƙasa da sojoji duk suna hannunsa. Sai da na alfa daga a cikin talakawan su yake, kuma dole yayi biyayya, kuma su shugabanni ne, kuma an nuna cewa in kai shugaba ne dole a maka biyayya, dole a maka biyayya, ba za a iya fito na fito da kai ba. Kuma da ƙarfi da komai yana hannunsu. Ba wai magana cewa ƙarya bane, gaskiya ne. Ku fito ku gaya mutane gaskiya abin da ya faru, ku fito ku gaya mutane gaskiya. Wannan dalilai ne masu muhimmanci. In kun ga dama ku kawo, in ba ku ga dama ba mu za mu kawo, mu da kuke mana kallon iskan, da kuma hadisi da kuma hujja, an kun isa ku kare kanku. Kana cewa wai ba a yi ba, ba a yi kaza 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 ba, ai tun da ya riga shekara 20 yana, aka je yaƙi kuma suka ware, aka je yaƙi suka ware. Kuma sannan da suka zo gidan na suka ji mata ciwo, a lokacin da su suke da mulki, su suke da kuwa, su suka karɓi mulki, kuma su suka yi komai da komai. Ya zai ya ja da wanda yake mulki suka karɓi mulki? Shi da yake zaune a ƙasar su bai da kowa a bayansa, su kuma da su ne duk abin da suka ce a yau, in suka ce a babu a ga bayan shi, za a ga bayan shi. Shi yayi biyayya ne saboda su shugabanni ne, amma ai gaskiyar ta riga ta bulla. Kuma sannan su da ta karɓi mulkin sun kai labari? Ai ba su kai ba. Ai haka dai bayan wafatin wannan ya yaki wannan, wannan ya yaki wannan, haka aka yi ta yi. Gashi nan masifar har yanzu ban fita daga cikinta ba, yin ta ake yi kuma har gobe. Shi yasa ma kuka zo kuka ƙara ƙara ruruta abin. Yanzu gashi duk inda kuka ga masu aƙidu irin naku, to fa irin na wa'annan din ne. Mutum yana cikin musuluncinsa, hankalinsa kwance, za a ce mai arne ne, kafiri ne, jinin shi ya halitta a je a yaƙe shi. Bayan ga wa'inda ya kamata in ma kira za a yi musu, a yi musu kira, in ma yaƙa su za a yi, a yaƙe su. Wanda ya riga shiga musuluncin a bar shi. A'a, in kaga kaifin takwabinku, zafin bindigar ku, zafin aqidar ku, a'a, sai ga mai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda zai ce shi masihi ne, to a wannan lokacin ma ku ba abokin yaƙin ku bane. Abokin yaƙin ku kawai dai wanda bai bi tafarkin ku ba, bai ba aqidar ku ba, bai yarda da abin da kuka zo da shi ba, to ƙarya ne wallahi, ba ku isa ba, lokaci ya riga ya wuce. Kafirai kawai, macuta kawai, kun zo kun dabartarta mana addini, sai tafiya ake ta yi. Ga harkar gaskiya, ga hanyar gaskiya nan kuna ta ƙoƙarin ku toshe. Daga mutum ya ɗauko kaza kaza kaza, abin da za ku fara kiransa dan Shi'a ne, hadisan yan Shi'a ne. Ƙarya ne, hadisai ne sai hai sun fi 100. Ka je ka yi bincike, in kai binciken ka kaɗan ne, lokaci ya riga.